Premier Radio.
To madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin na hira ta musamman, kuma muna lale marhaban da babban bakonmu da kuma sake samun wannan dama domin sake tattaunawa bayan mun yi aya a hirarmu da ta gabata. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, a tattaunawar da muka yi a baya mun taɓo batutuwa da dama, har an shiga batun aiki da yadda mu'amala take a wancan lokaci. Musamman mun tsaya gaɓar da Alhaji kake batun aiki na NTC, Nigerian Tobacco Company, da kuma aka zaga jihohi daban-daban ko kuma yankuna daban-daban a ƙasar nan. To yaya aka kammala aiki da NTC kuma ina aka ɗora bayan nan?
To alhamdulillah, a Nigerian Tobacco Company, kamar yadda na faɗa muku, na fara a Zaria, aka kawo ni Kano sanadiyan coup da aka yi aka kashe Sardauna, kuma da abu ya tafi kuma sai aka kai ni Jos, na riƙe babban depot na taba a Jos. Da aka gama yaƙi kuma sai aka sake ɗaukaka ni, aka mai da ni marketing supervisor, sai aka kai ni Gusau. Ina Gusau kuma sai aka promote na wani sales representative, in je in zama ni mai kula da Niger State. Aka bani dama in je in zaɓi ko in zauna a Kontagora ko Minna ko Bida. Na je na yi rangadin wurin gabaki ɗaya, na zo na ce ni na fi son da so samu na fi son in zauna Kaduna, in dinga zuwa rangadin waɗannan wurare. To lokacin Turawa da suke cikin kamfanin sun fara tafiya, kusan ma sun tafi. Lokacin divisional marketing manager ɗin wanda yake a Gusau sunan shi Salawu Agaye, mutumin Niger ne. Shi kuma so in je in zauna a Niger, ni kuma na ce sai na zauna a Kaduna. To da mun shirya da shi ba sai na bar NTC.
A wace shekara kenan?
A shekara a 1970 daidai. Da na bar NTC sai na ci gaba da zama a Kaduna. Ban daɗe ba. To a NTC kaga Habibu Gwarzo mun zauna tare da shi a NTC. Akwai Ibrahim Waya, waɗanda sun bar duniya, mun zauna tare da shi a NTC. Wanda suke da rai a yanzu akwai wazirin Gumel na yanzu, Adamu Gumel. Akwai wani Sama'ila Alhamdu yana nan da rai. Sai ni, sai Sule Lamido wanda muka zauna a NTC.
Sule Lamido.
Sule Lamido gwamnan Jigawa. Eh, mun zauna a NTC gaba, amma ni da shi mu zauna tasha ɗaya ba. Yayin da yake a Gusau, ni lokacin ina Jos. Da aka kai ni Jos, shi kuma sai aka mai da shi Maiduguri. Lokacin abubuwa sun fara tangal-tangal a NTC. To, da na bari NTC ina zaune a Kaduna, sai Habibu Gwarzo, wanda muka zauna NTC da shi, ya zo ya same ni ce ga kamfanin Trebor. Kamfanin Trebor nan sunan kamfanin AC Crislip Nigeria Limited. Su ne suke wakiltan kamfanin Turai da ake ce Trebor Sharps UK. A nan suke yin minting Trebor, a maimakon Trebor Sharps UK ɗin. Su ne suke wakiltan Chilbo Products International Limited, kamfanin Vaseline. Su ne suke wakiltan Beecham, masu Maclean, Phensic, Ribena da Lucozade. Su ne suke wakiltan Quaker Oats. Su ne suke wakiltan Reckitt and Colman, masu zargina da man goge takalmi. Su ne suke wakiltan Thermos a Nigeria. Su ne suke wakiltan Heinz Products, baked beans da vegetable salad. Kamfani ne babba sosai sosai. Waɗansu kayan ana yin su a nan, waɗansu kuma ana kawo daga Turai. To, a nan suna da ofis a nan. Bature da yake mai kula da Arewa gaba ɗaya sunansa David Jones, yana Kaduna. To suna neman manaja. Suna da manaja a nan Bayarabe da wani sunan shi Ɗan Bichi. Manajojin guda biyu ne, manaja na ofis da ma sales manager. Amma ana neman a haɗe su gaba ɗaya su zama mutum ɗaya. Sai Habibu, yana shi yana kamfanin shi Habibu. Sai ya je ya same ni a Kaduna ya ce to, ga dama ta samu. Ga kamfanin nan, ga abin da suke nema. Ni kuma na kamfani, amma na ga ka fi ni ƙwarewa a harkar aiki. Ka zo da Allah su maka interview, in ya dace su ɗauke ka.
Matsayin manaja.
A matsayin manaja, branch manager kenan. Sai na zo, aka ce batun ya koma Kaduna. Bayan sati ɗaya biyu kuma sai na zo. Habibu ya aika min na zo. Na zo sai na sadu da baturen muka yi interview, ya ce ya ɗauke ni. Aka tura sunana Lagos.
Da aka tura suna Lagos, lokacin akwai Mr. Ogunuga, shine commercial director kamfanin. Ɗaya daga cikin manajojin da suke nan ɗin da ɗan bicin da bai wani Bayarabe ne. To yana ganin cewa ga ɗan wani Bayarabe za a ɗauke a sa ni, sai ya ƙi ya ba da approval. Na bar NTC, ban kama aiki a Crest ɗin ba. Ana nan ana bayan wata 6 sai aka ce sun ci kuɗi a kamfanin. Sai aka ce a sake a kira ni zuwan Muhammad matsayin, sai shi Mr. Ogunuga ya ce sai an sake interview. A kira waɗansu aka yi mana interview, Allah da ya taimaka Mr. David Jones ya ce ni ya kamata in cancanci in hau wannan muƙamin.
Shi
David Jones, North Regional Manager ɗin wanda yake a Kano da zama. To na hau muƙamin North, na hau muƙamin branch manager a nan Kano. Na kama aiki da safe akan kuɗi fan 1,200 duk shekara. That is fan 100 kenan duk wata. Jaka guda kenan a lokacin. To na kama aiki lokacin Alan Northcott yana nan, shine financial director, Bature ne. Bob Cuby yana nan, shine managing director. Mr. Olakutan yana nan, shine financial controller. Duk suna nan saboda kuɗi da aka ɓatar, akan kuɗi da aka ce ya ɓata kamfani suke ta bincike. Aka ce an ɗauke ni akan albashin fan 1,200. Na ce yayi. Na fara aiki, da aka je break aka dawo, sai suka ce sun sake shawara. Albashi na za a ƙara mai zama fan 1,500.
An ƙara adadin kuɗi.
A rannan kuma an ƙara mana kuɗin. Shi na karɓa na fara aiki. Ina cikin aiki sai shi David Jones ɗin wanda yake Kaduna sai zai koma Turai. Suka duba suka ce to ni ya kamata in canje shi. Sai aka mai da North Regional Manager, amma sun ce ci gaba da zan ban Kaduna zan zauna, ban ci gaba zama a nan.
Kamar a wane tsawon lokaci aka yi wannan sauyi?
Na zama North Regional Manager bai wuce shekara 2 ba. Ina ciki sai aka sake ƙirƙiro muƙamin General Manager North, sai aka sa ni. Ranar 24 ga watan Oktoba 1974 sai aka mai da ni Executive Director a cikin kamfanin kenan.
Babban darakta kenan.
Babban director kenan. Shi kenan sai lokacin kuma na tadda Habibu Gwarzo a wurin, Ibrahim Waya ya zo muka zauna da shi, Habab Abdulsalam ya zo muka zauna da shi, Sule Lamido ya zo muka zauna tare da su. Dukkansu daga NTC muke. Habibu shi ne sanadin kawo ni, ni kuma na kawo waɗannan mutane. To daga ƙarshe Habu Abdulsalam ya koma AG Stewart. Habibu da ya kawo ni ya koma Nigerian Leather Works. Ibrahim Waya ya koma Ministry of Trade and Industry na Kano State. Daga ni sai Sule Lamido. Da suka ce to ya kamata Sule ya koma Lagos don ya gogu da harkar kamfani da ya kamata. Ya ce daga nan ba san abin da gaba zai yi ba. Kuma aka mai da Sule Lamido da a Lagos. To ina nan a executive director da a kamfanin. Na je board meeting. Board meeting da na je, Turawa guda tara ne a wajen meeting ɗin. Don kowane kamfani da suke da kaya da suke kawo nan suna da wakilci a board ɗin. Sai Mr. Ogunuga shine financial director. Sai Mr. Marino shine financial controller. Shikenan sai ni, mu uku. To ina jin dai da na fara zuwa board meeting ɗin, na yi kusan shekara ba ko magana ba na iya yi. Ina ban ma san mutum da ban taɓa zama a board ba. Sai ina sauraron abin da ake tukuna har Allah Ubangiji ya bani ƙwarewa kaɗan sannu a hankali har na fara buɗe baki kaɗan kaɗan ni ma. To ka ji yadda na zama executive director a kamfanin Trevor kenan. Saboda haka suna ce kamfanin Trevor, har waɗansu suna kira da Madu Trevor. Yanzu in kwatance ka ce a'a Madu Umar Biu, suka ce a'a ko dai Madu Trevor, haka suke kira na waɗansu. To alhamdulillah na samu ɗaukaka a kamfanin yadda fiye da yadda ake zato. Na yi director kamfani daban-daban kuma ina jin sun kai tara. Kaga wannan Trevor kenan. Sai mu ɗauko kamfanin Dizengoff.
Kafin nan ka kai shekara nawa kana aiki da wannan kamfani?
Na san na bari na shekara 11. Na fara a 1971, a 1974 na zama director, kuma ban bar kamfanin ba sai na bar kamfanin executive director suka ce sai na ci gaba da zama a board ɗin. Dan lokacin ana harkan siyasa, na ji zan yi takara a Borno. Na ce zan bari, suka ce a'a ba za su yarda in bari kwata-kwata ba. Sai in je mana executive director, in an yi zaɓe in na yi nasara shi kenan na iya bari. To ka ji da muka yi da su. To Yadda na shiga, sai na shiga kamfanin Dizengoff kuma. Dizengoff ɗin na shiga a matsayin director ne kawai. Ya abin da ya faru kuma, na je board meeting ɗin kamfanin Trebor ɗin, Chrislip ɗin kenan. Ran da na je ranar da annual general meeting na Dizengoff ɗin. Dizengoff ma ina da hannun jari a kamfanin nasu. Na je na ce to tunda matsayina na zo, bari in je wajen annual general meeting ɗin, kuma suna biyan dividend yadda ya kamata. Take kuma an gama meeting za a ba mu check na dividend ɗinmu. Na je a ga lokacin da aka sa meeting, shi chairman ɗin har awa ɗaya bayan lokacin da aka sa bai zo meeting ɗin ba. Kuma ba mai iya magana. Sai ce su mu duba memorandum and article of association na kamfanin, yaya tsarin meeting ɗin yake, annual general meeting. Meeting ya yi awa ɗaya bai zo ba, ai ya kamata mu naɗa wani. To na fahimci cewa kamfanin dama na Yahudawa ne. Na fahimci cewa gabaki ɗaya ma ba san tsarin ma yadda ake annual general meeting ba. In an yi yana in ce ai ya kamata a yi nan, sai na samu ɗaukaka wajen su. Bayan an tashi daga meeting washe gari na je meeting ɗin board namu na Christian don kusa kusa suke. Su suna 28 Creek Road a Papa. Office namu yana 35 Creek Road a Papa. Wannan yana gefe nan, wannan yana daga titi.
Ba wata tazara sosai.
Babu. To da suka tashi daga da muka tashi daga annual general meeting ɗin, na je board meeting na Christian. Bayan na tafi board meeting sai suka zo mutanen Dizengoff ɗin suka ce suna so da Allah in shiga kamfanin su a matsayin director. Na ce sai na yi shawara, suka ce a ba zancen shawara, da Allah zan taimaka musu. Dan kamfanin suna kamar ba su iya, ba su da tsari. To ba wai rashin tsari ba, a'a, akwai irin halayensu na Yahudawa. Waɗansu abubuwan nan da suke baya kan ƙa'ida. Na ce to shi kenan, na yarda, sai na shiga. Wancan wanda yake managing director, wanda yake chairman na da tsoho ne. Sai aka ce ya kamata ya sauka. Sai na shiga. Ana nan, ana nan, wani daban aka naɗa chairman ɗin, sai Allah ya mishi cikawa. Sai suka ce ni in zama chairman ɗin. Na yarda. To amma suna da problem da su Dizengoff ɗin su ne masu Belt air conditioner. Su ne masu Motorola communication system. Su ne masu kayan agriculture. Da suna da branch ma a nan Kano. Amma suna da rigingimu iri-iri. Yau sun sa baki a tsakanin a bankuna, gobe da su da immigration. Haka dai na ce kai na gaji. Na ce a'a, na haƙura zan bari. Suka yi, suka yi a'a. Sai 'yan uwan suka zo daga Tel Aviv su bani haƙuri in ci gaba. Na ce ai ni tun da na rubuta takarda na bari, na bari. Shi kenan sai na bari. Suka zo min da agogo Omega. Agogo Omega nan na gwal ne gaba ɗaya. Suka bani kyauta. Sai na ɗauka na ba Abdulkadir Sunusi Ɗantata, amini na ne. Na ce ga agogo na, in ka je Turai ka sayar ka kawo mini kuɗin. Ya je sayar da agogon a lokacin fan 7,000.
Fan 7,000.
Fan 7,000 na Ingila. Ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Wato kan girmamawa ce saboda aiki da aka yi.
Eh, girmamawa saboda aikin da aka yi. To lokacin zan barin akwai wani sunan shi Mr. Zahavi. Shi ne managing director. Shi kuma aka ɗauke shi daga nan daga baya ya koma Ingila. Na je wani course a Ingila sai na mishi waya. A kana ina? Ce ina nan a London. Ya ce a to ya kamata ka zo mu yi lunch. Ƙarfe nawa? Ce a lunch kamar 12. Ya yi min kwatancen wurin. Shikenan sai na kira direban taxi, na ce to mu je ga inda za ka kai ni. To shi ofishin yana sama shi kaɗai, secretary nashi na ƙasa. Can da ya ga kaman 12 saura kwata bai gani sai secretary ya ga secretary shi ya ce, wane fa, ina wani da yana nan ya iso? Ya ce a bai iso ba. Bai iso ba. Ya ce wani abu ya faru. Don bai taɓa sani da saɓa lokaci ba. Shikenan saura minti 5 sai gani. Ya ce duk da haka dai anya lafiya ko? Ya ce eh, direban ne ya ɓata. Ya ce haba ba mamaki. Don ban taɓa ganin mutum dai tun da nake mutum Najeriya da mai riƙe alƙawarin lokaci irin ka ba. Ya ce to na gode. Muka je muka yi lunch da shi, muka sallama da shi. Ka ji kamfani biyu kenan ko? To akwai ɓangaren kamfanin Dizengoff ɗin da ake ce Disfarm, masu yin pharmaceutical, na masu sani director a ciki.
Harkar magani kenan.
Harkar magani. A Chrislip ɗin kuma kamfanin Trebor ɗin akwai ɓangaren da aka sa da Nafco, su ma harkar magani, shi ma aka sa director a wuri. Kaga kamfani guda huɗu kenan ko? To sai Central Bank.
Bankin Najeriya.
Sai Central Bank. Wato na saba da Bashir Tofa sosai. Abin da ya haɗa da Bashir Tofa kuma, Lokacin da ake siyasa, ina takarar mataimakin gwamna a GNPP a Borno. To, ni ba ni na nema ba, mutane suka taso suka ce dole sai zan yi in je in riƙe wannan muƙamin. Shikenan sai suka gaya wa Shagari cewa to ya suna so lalle lalle in dawo NPN. Shagari ya ce to Bashir ya je ya same ni. Ya ce in dawo NPN. In faɗi yawan kuɗin da aka ɓatar na ɓatar a mayar mini. In Allah ya sa sun kafa gwamnati kuma su ba ni muƙamin minista. Ina zancen 1983 kenan zaɓen da aka yi. Bashir ya zo ya min bayani. Na yi godiya, na yi godiya, to ina son in roƙi arziki ɗaya. Ka je ka ce da Shagari na gode, Allah saka da alheri. Ai shi uba ne, dole mu mishi biyayya. Ba zai faɗi abin wanki ba. Amma ni ma ina roƙon arziki guda ɗaya. Mutanen da suka tare da ni yanzu duk yawanci talakawa ne. Ba zan iya rabu da su saboda abin duniya ba. Saboda haka da Allah ya rufa mini asiri, a taimake ni a bana inda nake. Bashir ya zo ya gaya wa Shagari, Shagari ya ce to ya gode, bai taɓa samun kalmar kalamu dai a wajen wani irin wannan ba. Bashir abokin Babangida ne sosai sosai. Ta sanadin Bashir na saba da Babangida. To da aka zo aka constitution board na Central Bank. Sabon da Babangida kuma har da Haliru Akilu. Domin waɗansu abubuwan da ake nema na ko a je wajen wani malami kaza kaza kaza, nakan ɗan ba da gudunmawa ta nima tafiyan Babangida. An sa su an tara suna mutane da naɗa board ɗin Central Bank, ba suna na baya ciki, ban ma sani ba. Sai shi Babangida sai ya ce, ah, me to zan mai zan zo ba ne, sai ya soke sunan wani sai ya sa sunana. Ka ji yadda shiga da board ɗin Central Bank kenan. Da shiga board ɗin Central Bank kuma, Central Bank suna da 40% shares a duk development banks kamar su Nigerian Agricultural Cooperative Bank, Bank of Trade and Industry, suna Nigerian Security Printing and Minting Company masu yin kuɗi. Duk Central Bank suna da 40% shares a ciki. Kuma suna da 40% representation a board ɗin. Sai aka sake sa ni a board ɗin Nigerian Industrial Development Bank. Bankin masu kula, masu ba da basuka na kamfanoni masu yin kayayyaki iri-iri. To kaga nan guda biyu ma kenan.
Wato bayan board member na Central Bank.
Eh, kuma na board member na Nigerian Industrial Development Bank. Akwai lema su ma za ka gani a waje ana. To kaga nan ma guda biyu ne ko? Sai Ɗantata Ansawo. Abdulkadir amini na ne. Suka fara rigima da Turawa, shine mai kamfanin Ɗantata Sawo ɗin. Yana da 60% shares. Suka fara rigima da Turawa nasu. Sai ya ce to Madu, ya kamata ka zo da Allah ka taimaka mini. Ya ce to shi kenan mu je. Sai suka za a yi meeting a Munich. Muka samu visa muka je Munich. Muka fara meeting. To in ka su faɗa in faɗa in faɗa sai ɗaya daga cikin Turawa ya ce da ni, kai waye kai za ka zo daga Najeriya, daga Afirka, ka koya mana aikin kamfani? Na ce abin da ya kawo ni kenan. Ni na zo meeting ɗin in Ɗantata Sawo na emphasize Nigeria Limited, abin da ya kawo ni kenan. Shi ne ya kawo ni, amma kamfanin kuma ba zai ba, in ba kamfanin Najeriya ba zan zo ba. To wannan baturen ya ji haushi, amma daga baya kuma da aka tafi shi ne zuwa abokina muna yana zuwa ya tambaye ni shawara in abubuwa suka rikice a harkan tafiya a board a kamfani. Abdulkadir kuma yana wani kamfani kuma an suna Free Fab a nan Sharaɗa wanda suke yin pole, ya sayi kamfanin a wajen Amin Ɗantata, sai ya sake shan director a ciki. To ka ji kamfanin da nake director a cikinsu kenan.
Lallai wannan jerin kamfanoni, bari mu sake to duba wasu batutuwan da suka shafi mukamai da aka riƙe. Kusan kamfanin farko dai ka ɗan yi bayani a taƙaice, amma board member a babban bankin ƙasa kamar shi ne za a iya cewa wanda da an faɗa a yanzu al'umma za su iya kai hankalinsu cewar wuri ne da lalle idan babu ƙwarewa ta aiki da gogewa ba lalle mutum ya iya kaiwa wannan matakin ba. Yaya kuka gudanar da aiki a babban bankin ƙasa kuma wace rawa aka taka?
To ka san tsarin ya sha bamban da yadda duk tsarin aikin gaba ɗaya ya sha bamban da abin da ake a ƙasa yanzu. Mu matsayin mu policy makers ne. Mu kafa dokoki da mu bi ƙa'idoji yadda za a tafi da banki lafiya. Ba banki ba gaba ɗaya, harkar kuɗi gaba ɗaya, harkar tattalin arzikin ƙasa gaba ki ɗaya. Kuma ƙarƙashin Central Bank yadda za a tafi da komai da komai lafiya ta harkar kuɗi, Ta harkar currency, ta harkar tattalin arzikin ƙasa. To alhamdulillah, lokacin gwamnan Central Bank shi chairman na board ɗin. Lokacin Abdulkadir Ahmed, mutum Jama'are, shine gwamnan Central Bank ɗin. To da muka shiga Central Bank, muna nan a cikin Central Bank ɗin, alhamdulillah komai na tafiya daidai. Lokacin Babangida haka, lokacin Sani Abacha da sauransu. Abubuwa guda biyu sun faru lokacin da Abdulkadir ya bar Central Bank, don da Sani Abacha ya hau sai ya cire Abdulkadir a gwamnan Central Bank. Na farko shine an zo an ce bankunan da ba su da ƙarfin jari ya kamata a soke su. Wannan iko ne na Central Bank, amma sai sun nemi izini daga wajen shugaban ƙasa. Aka rubuta bankuna guda 11. A board ne muka deciding wannan. Aka tura wa Sani Abacha ya yi approving cewa eh, a soke license ɗinsu. Da aka kai wa Sani Abacha ya approving, da lokacin meeting ya zo kuma sai aka ce to ga shi an samu approval na shugaban ƙasa cewa wannan bankuna a soke license ɗinsu. Ya yi daidai. Sai suka ce amma bankuna biyar, bankuna shida su sun kai ƙara kotu, kotu sun ce kar a soke sai an gama shari'a tukuna. Duk bankunan guda shida kuma bankunan kudu ne. Na ce a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan tsarin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dai mu bar su gaba ɗaya, ko dai mu soke su gaba ɗaya. Aka yi, aka yi, aka buga, aka yi, na ƙi. Sai na rubuta takarda. Lokacin Gidado Idris shi sakataren gwamnati, na kai mishi. Akwai Ibrahim Ida, akwai wani mai hotel, akwai hotel a Yawa, to an ce hotel ɗin shi ne.
Bristol.
Ibrahim Ida shi ne sakatare, shi ne permanent secretary a ƙarƙashin Gidado Idris. Na rubuta takarda cewa ga wannan bankuna, ga shaidar cewa shugaban ƙasa ya ce a soke nasu gaba ɗaya, amma ga ana son nuna bambanci, ni kuma ba zan yarda ba. Bankunan da ake so kaga akwai Tropical Commercial Bank a nan garin, Premier Commercial Bank a Maiduguri, akwai Lobby Bank na mutanen Benue, duk bankunan arewa dai da wasu ba su yi magana ba an ce su a soke su, amma waɗancan na Inyamurai da Yoruba an ce kar a soke. Na tsaya gefe har na bar board ɗin Central Bank, rigimar nan ba ta ƙare ba. Da ƙarshe duk bankunan da gaba ɗaya ma babu su. Kaji ɗaya kenan. Na biyu, bayan ma na bar board ɗin, mutane suna zuwa suna musu koke-koke, ai irin ƙananan kuɗaɗe da suke hannun talakawa ba a samun su yanzu, ₦5, ₦10, naira kaza ba a samun su. Ya za a yi da Allah a taimaka kan? Shi kenan sai ce to wa na sani ne? Sai wani ce ni. Na ce wa ya sani daga cikin sanatoci ne kuma ban House ba? Sai ka ce wani ce da ni ga Kabiru Gaya. Na ce na san shi amma ba ni namba shi. Sai ba ni namba shi, sai na aika mishi text. Na ce ni ne wane kaza. Abin da nake nema shine ba ni bukatan kaina ba, buƙata ce ta al'umma. Wannan ƙananan kuɗi babu su hannun mutane. Da Allah ka bani dama in yi waya in bayyana maka. To ina jin bai samu damar waya ba. Da sati ya kewayo, kamar mutane suna zuwa kamar muna ci abinci haka nan. Sai ya ce har yanzu fa nan case ɗin na nan. Waɗansu suka zo. Sai na yi shiru, sai wani sunan Baba Rumfa. Sai ce ga Nasiru Baballe Illa, gidan shi yana Bompai, memba ne a lokacin. Ran da aka ɗaura auren 'yar Ganduje da wani ɗan gwamnan Yarbawa ɗin nan. A rannan ne na ce to bari mu je. Sai ka ce a bar su je su ɗauko shi a kawo shi wani. A'a, ai ni nake da buƙata wajen shi, mu je inda yake. Muka je gidan shi a Bompai. Ta gaya mishi ga Madi ya zo kuma ya sani. Sai fito. Na ce ba buƙatar kaina ba. Ka ji, ka ji abin da ke ciki, talakawa suna cikin ƙunci, suna cikin matsi. Ƙananan kuɗi babu hannunsu, suna cikin wahala. Farashin kaya yana hauhawa saboda rashin ƙananan ƙananan kuɗi a hannun mutane. To ga da Allah a ɗauki wani mataki a kai. Shi yasa na zo wajen ka. Take ya buga wa sakataren shi waya a Abuja. Ya ce ran Monday, Asabar kenan, ran da aka ɗaura auren. Ran Monday ina zo ofis ki tuna mini. Gashi, gashi, gashi. Ya yi mata bayani. Ya karɓi lambar wayata. Ran Laraba sai na ji mutanen Central Bank sun je kasuwan Wuse a Abuja. Suna ba mutane haƙuri saboda rashin ƙananan ƙananan kuɗaɗe a hannun mutane. Shi kuma sai mu ran Laraba. Na ce na shi na yi, Allah ya maka albarka. To ka ji wannan abubuwan da na yi kenan a Central Bank wanda zan iya tunawa. Wanda na yi as an individual.
Wato kamar babbar gudunmawar da kake tunawa.
Nake zato na yi gudunmawa ne, ban sani ba ko wai gudunmawa ta yi ko bai yi ba.
To madalla da wannan batu. Akwai batu da kai na taka mataki na babban darakta. A halin yanzu matasa da ma'aikatu daban-daban sukan baiwa ma'aikata dama. To amma kamar yadda ka faɗi wani abu tun sanda ana mataki na makarantar sakandare, akwai tsari na sai ka cancanta kuma sai ka iya abubuwa. Kamar kuna fuskantar irin ko taɗewar ƙafa da ake cewa a irin kafin ka taka irin waɗannan matakai, yadda ka ba da misali guda ɗaya.
To na farko dai ka san mu yanzu harka ce ta kuɗi. In kana da kuɗi ko baka iya komai ba, sai ka je ka sayi muƙami, sai a baka muƙami. Mu a da ɗin kuma mun girma mun samu horo ƙarƙashin Turawa tun daga makaranta har ayyukan da muka yi wurare daban-daban. Su kuma kullum abin da ke aunawa cancanta ake dubawa da ƙwarewa da iya aiki. Yanzu ko ba haka ba ne. Yanzu ma ina an sai a ce da kai wai hatta aiki ma, aiki wannan aiki za a ɗauki mutum sai an saya. Sayan kuma farashinsu daban-daban. To mu ba mu gaji wannan ba, ba mu san wannan ba. Saboda haka tsarin yanzu ba za ka gwada shi da tsarin da. Kamfanonin kuma gaba ɗaya su, bari in gaya maka, a ƙasar nan a yau ba kamfanin Turawa gaba ɗaya tak guda ɗaya na Turai wanda ka ce akwai jarin Turawa ciki, babu, duk sun kwashe jarinsu. Su Julius Berger da kake gani da su ma duk gaba ɗaya ba jarinsu, sun kwashe gaba ɗaya. Sun dubi harkar tattalin arzikin ƙasar nan sun ga cewa lalle abin ba zai tafi daidai ba. Saboda haka da yake akwai ana sai da shi a stock exchange, duk suka sai da shirinsu. Za ka gan suna aiki amma ma'aikata ne kawai. A biya su allowance nan da naira, a kuma biya su albashi a ƙasashen Turai da naira da kuɗi irin nasu. Kuma mu mentality namu na masu mulkin mu shine in kamfani akwai Turawa a ciki, ko da ba su jari a ciki amma suna aiki a ciki, an fi ganin darajar su fiye da mu ya mu kawai. Saboda haka kaga Turawa gaba ɗaya ba jarin su a ciki ko kaɗan a yanzu. Su Julius Berger, su duk kamfanin da ka sani dai na Turawa a da, ko kamfanin babu su ko kuma ba su ba hannun jarin gaba ɗaya. Abubuwa sun koma hannun mutanenmu. Sannan a hankali kuma Turawa sun fahimci cewa mutanen Asia, musamman mutanen China da mutanen India, su suke so su mamaye harkar ƙasar nan gabaki ɗaya. Ba ma ƙasar nan kawai ba, kusan Afirka ma, kusan ma duniya gabaki ɗaya. Saboda haka Turawa suka yi ƙoƙari suka janye. Su China ɗin da nake zance su kuma suna da al'ada guda. Ba bature ba su yarda ba su yi kaya da bai kai ƙarkon yadda suke so ba su yarda ba. Su China kuma yadda ka ba su umarni haka za su yi maka. In ka ce kai musu wannan ƙyallen wanda in an kama maka za a yaga, sai su yi maka. Wani ya zo ya kai mana ƙasa da wannan, sai su yi. Su kuɗi suke so kawai. To yanzu kuma abin tausayi, abin da ka ce ko ka je kwari ba ai su suka mamaye kasuwa, kuma ba nan kawai ba. Kusan Afirka ta Yamma, kusan Afirka gaba ɗaya. Ko ina sun zama alaƙaƙai a wuyan mutane.
To masu sauraro, ana tare da mu ne a cikin shirin hira ta musamman wanda muke tattaunawa da babban baƙonmu a yau, Alhaji Madu Umar Biu. Daga nan Premier Radio, gidan rediyo na garin kowa kan mita 102.7 a zangon FM. Bari mu ɗan tsahirta a nan, idan muka dawo sai mu ɗora.
Premier Radio.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin na hira ta musamman inda a yau muke tattaunawa da Alhaji Madu Umar Biu, kuma kun ji yadda muka taɓo batutuwa da dama tun daga kashi na farko na tattaunawar tamu da kuma a gaba ta farko a kashi na biyu da muke gabatarwa a yau. Kun ji yadda aka zaga kamfanonuwa daban-daban, aka taka matakai masu girma da irin gudunmawar da aka baiwa sha'anin kasuwanci da tattalin arziki, musamman na manya-manyan kamfanoni a wannan ƙasa ta Najeriya. To Alhaji, batun kamfanoni da riƙe manya-manyan mukamai har a babban bankin ƙasa. Kusan a iya cewa dukkanin wanda ya zaga kamfanonuwa kusan 10 zai wahala a nuna mai wata gogewa. To amma wani abin mamaki ga irin ku a wannan lokaci. Shin ba a tuntuɓar ku ne domin saita al'amuran kasuwanci da tattalin arziki a wannan yankin ne, sha'anin kamfanoni a arewacin Najeriya musamman nan Kano ana ta ganin ya ja baya, ko kuma dai da akwai wata matsala wadda su ba su hango ba kuma ba su nemi shawara ba masu gudanar da sha'anin kasuwanci?
To, na farko dai ka san shawara kawai ba ta yi maganin duk abubuwan da ake ciki ba. Sai mun saita kanmu da kanmu. Turawa sun janye. China nan gaba ki ɗaya da kuma mutanen Asia, India da China su gaba ɗaya ba sa tsaya kan gaskiya. Zai da aka kwaɓa haka za a sha, ba bai dame su ba. Mutane yanzu tsarin da ya sha bamban da na yanzu. Yanzu a ce da kai an kama mutane kusan 60 da wani abu da su wani suka yi wani abubuwa marasa kyau a America da harkar cuku-cuku da kuɗi. Amma a ce kusan 60 da wani abu, 60 da wani abu mutanen Najeriya ne. To ka san mutane sun sha bamban. Da duk wanda yake babba ne ɗan kasuwa a nan garin, na san su kuma na girmama su kuma mun fahimci san juna. Duk wanda yake babba ne ɗan kasuwa ne, ko iyayena ko sa'o'ina ko yayuna ko ƙannena. Da kuma duk ma'aikacin gwamnati inda a nan Kano ne, kuma har zuwa lokacin su na san su sun sani saboda cuɗanya da ke tsakaninmu da su. To kuma manya-manyan malamai a gari, saboda girmamawa sanin darajar malamai, nakan je in gaishe su lokaci-lokaci. To wannan mutane sannan hankali kuma suna kawo. Yanzu tsarin ya ce wane a da, ko a harkan kasuwanci, ko a harkan aikin gwamnati, ko a harka ta malanta, in ka ce wane an san shi fitacce ne. Yanzu a waye za ka ce wannan shine wane kuma wane ce an san shi? Babu shi. Kuma mutanen gaba ɗaya tsarin da tafiya ta sha bambam. Yanzu in har irin kayan aiki na yanzu, modern technology da aka employ ɗinsu, sun canja abubuwa da dama. A ci kuma an shigo da abubuwan da ba su dace a shigo da su ba, marasa kyau, marasa daɗi, ba tsaya kan gaskiya ba. To saboda haka abubuwa sun canja yadda kai ba za ka yi ka ba da shawarwa za ka ba wa. Ko a mulkin yanzu, ai akwai abubuwan da muke gani ba daidai ba. Amma ba nemi shawaranka ba, ka san za ka iya ka sa baki a yi, amma ya za ka yi ba nemi shawaranka ba, kuma wa za ka gaya wa? Saboda in ba neme ka ba, ka haƙura ka tsaya inda kake. Balle mutum da ya shekara 80 yanzu, ai ya kamata ka yi haƙuri. Tunda ba ka yi ka faɗa abu a ji ba. In wanda ya zo wajen kuma ka gaya masa gaskiya, inda daɗi babu daɗi ya ɗauka, in ya ɗauka falillahi, in bai ɗauka ba falillahi alhamdu.
Akwai batun siyasa da ka ce ka ɗan taɓa a baya. Kamar ya aka yi aka tsinci kai a sha'anin siyasa?
To, lokacin da ka fara harkar siyasa a 1979, su NPN kenan, su GNPP, su PRP. Ina zaune a Kano sai ga wakilai sun zo daga Borno. Suka ce sun auna ya kamata in ba da gudunmawa a harkar siyasa. Na ce shi ba laifi. Na ce to shikenan, muka je aka yi campaign a Najeriya har aka yi nasarar GNPP ta ci a Borno. Da aka ba tashi ba da muƙamai sai suka bani chairman na governing council na Borno State College of Education. Na yi chairman Borno State College of Education. To ka san in ka san tsarin harkar siyasa a ƙasar nan, kullum idan kai wa mutum hanya ya hau kan muƙami, in ba haka ba za a yi nisa ba sai an saɓa. Ga misalai ba barkatai ba iyaka. Sai aka fara samun saɓani tsakanin Waziri Ibrahim, shine mai jam'iyyar, da Gwani gwamnan Borno. Shi kenan Gwani sai shi ya koma UPN, jam'iyyar su Awolowo. Mu kuma mu a GNPP sai ka ce to ba wanda ya kamata ya zo ya takara sai wani da ya kwamishinan Gwanin, sunan shi Muhammad Abba Gana, kwamishinan Action Works. Suka ce da Allah in zo kuma in mara mishi baya in zama mataimakin shi. Na yarda, na zo mataimakin shi. Shi ne a lokacin da ke mataimakin shi a takaran, shi lokacin da Shagari ya tura Bashir a wajen. Ina zancen zaɓen 1983 kenan. To, da aka gama siyasa sai aka ce mu mun ci, har sun fara kaɗe-kaɗe irin nasu na bare-bari cewa an ci. Sai waɗansu suka je suka canja sakamakon zaɓen a Kaduna, aka faɗa gidan rediyo a Kaduna ba Maiduguri ba, cewa sakamakon ya nuna cewa NPN suka ci. Mutane suka sami suka ce gashi gashi ya za a yi kaza, ku yi haƙuri. Idan da gaske suka ci, in Allah ya za su gama mulkin su lafiya. In ko cuta suka yi, to mu saurara mu ga ikon Allah.
To Allah cikin ikon shi ba wai ni ne ba, ban isa ba, ni ɗin banza ba kai ko ina ba, sai Allah ya kawo aka yi juyin mulki. To kaji.
Wannan shi ne ya kawo ƙarshen siyasar taka ko kuma an ci gaba da sha'anin siyasa?
Yauwa. Mahaifina da zai bar duniya sai ya ce a gaya min, don ba zai iya gaya min gaba da gaba saboda jin kunya. Ya ce da ni a gaya min cewa kar in yi siyasa. Mahaifiyata kuma za ta bar duniya ta gaya wa ƙanwata wacce take bina uwan mu ɗaya uban mu, ta ce ki gaya wa Madu cewa na ce kada ya yi siyasa, in ya yi siyasa ban yafe mishi ba. Dalili saboda sun ga irin wahalar da aka sha da irin gwagwarmayar da aka yi da irin yadda gaskiya take aka canja gaskiyar ƙarfi da yaji. To kai sun faɗa haka. Ga sai na janye daga harkar siyasa gabaki ɗaya. Amma lokacin da Buhari zai takara na farko da shi da Obasanjo, na taimaka wa Buhari har bakin Chadi inda Boko Haram suka naje. Buhari kuma bai san ina yi ba. Don ni ina yi saboda kishin addini. Na ga ya dace a gare ni in mara wa musulmi baya in suna takara da wanda ba musulmi ba. Har bakin Chadi na je. Da aka yi zaɓen na shekara 2003, Buhari bai nasara ba. Daga baya zai samu labari na sai ne mu haɗu. Muka haɗu da Buhari, mun zauna da Buhari muka tattauna abubuwa da yawa sau ya fi sau 20. Kuma na gaya wa Buhari na ce ni siyasa bana goyon bayan ka saboda addini. Ya ce shi ma yana yi saboda ɗaukar addinin musulunci in ji shi. To muka tafi haka nan. To a zantuttuka da ake yi da Buhari na fahimci cewa akwai waɗansu abubuwa da ya ɓoye wanda yake so in dama ta samu ya amfani wannan damar don a wulaƙanta waɗansu. To sai da na fahimci haka kuma sai na janye daga gare shi. Sai da aka zo takara, da suka yi takara da shi Umar Yar'adua, Umar Allah ji ƙanshi Allah gafarta mishi, ban shiga ba, ban yi komai ba. Da suka zo takara da Goodluck Jonathan kuma sai na ci gaba taimakawa Buhari, amma bai sani ba. Da suka zo takara da shi da Atiku Abubakar kuma komai ma ban yi ba. To saboda haka na ɗauka cewa iyaye na abin suka gaya mani shine kada in shiga takara. Ba wai kada idan na ga abin da zai taimaka wa addinin musu kada in yi ba, a'a, kada in shiga takara, haka na ɗauka. To har yanzu a haka nake.
Kuma tun daga lokacin ko da wani ya nemi a shiga ba za a
A'a, ba zan shiga ba, a'a, ba zan shiga ba har yau har gobe. Ai ba mai yau ma kuma. Bari in gaya maka abu a harkar siyasa yanzu. Kullum ana cewa matasa, matasa ya kamata su ne su yi jagorancin ƙasar nan. To ai yanzu matasan su ne masu jagorancin, amma sai an tsaya nazari a hankali. Mu ɗauki local government, kansiloli da chairman yawanci matasa ne. Ko zaɓen sa aka yi ta hanyar gaskiya, ko zaɓen sa aka yi ba ta hanyar gaskiya ba, yawanci dai matasa ne. Ka gane ko? Mu ɗauki 'yan takara wanda za su yi takara, har wannan zaɓe za a yi nan gaba, wanda za su yi takarar member na House of Assembly na state gaba ɗaya, yawanci su matasa ne. Haka na House of Representative, haka chairman na local government, to yawanci matasa ne. Yanzu wanda za su yi takara aka ce eh wannan lalle ba matasa ba, sai wanda suke neman, mafi yawanci wanda suke neman muƙamin shugaban ƙasa. Amma abubuwa sannu a hankali suna koma hannun matasa. Ina fatan kuma matasan za su fahimta haka. Muhimmi shine su yi haƙuri, su tafi tare da manya, su koyi darasi daga wajen manya don su ma su yi jagoranci na gari in lokaci ya yi.
To ga shi ka yi batun al'amura sun ɗan ɓarɓarce a baya-bayan nan a sha'anin kasuwanci da ma kuma wasu fannoni na siyasa da ake ganin wasu abubuwan ba sa tafiya daidai. Kamar an samu damar tattaunawa da irin ku, ba a rasa wani abu da yake ci muku tuwo a ƙwarya dattawa da suka ga jiya suka ga yau. Kamar wane ɓangare ne kake da abin cewa da a ce za a bi wata shawara da za ka iya bayarwa za a iya samun ci gaba?
To na farko dai masu mulkin yanzu, musamman daga sama daga kan shugaban ƙasa, ba sa Allah cikin harkar su ba gabaki ɗaya. Suna ganin komai za su iya har yau har gobe in za su yi magana ba a ce in Allah ya yarda. Sai hukunci ake yankawa ba tare da an nemi shawara ba. Na biyu, tun da aka dawo kan mulki nan na farar hula, An fara da Obasanjo? To ni a ra'ayina Obasanjo an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, amma ba demokradiyya kawai ba. Na ɗauka demokradiyya haɗe da soja. Don shi ya yi kama karya, ya cancanta Senate President in ba sa tafiya da yake so. Ya canja shugaban jam'iyya in ba sa tafiya da yake so. Ya yi kama karya. Wanda ya so ya kamanta abi daidai shi ne Umar Yar'adua, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi. Shi ya yarda zaɓen da aka mishi shi ya ci, amma akwai kurakurai a ciki, kuma ƙoƙari yake gyara. Goodluck Jonathan da ya zo kuma ya tafi da shi kamar mulki ne na farar hula. Amma da ya zo kan Buhari kuma abin ya sha bamban gabaki ɗaya. Babu wanda ya isa a ƙasar nan ko waye Buhari ya neme ka ba shawara, ba zai neme ka ba. Ko kai ne waye. Kuma shi ba zai je wani wuri ya tausaya wa mutane ko me ya same su. Shi kuma kamar ma abubuwan da ake ma bai san ana yi ba. Sai abu ya faru sai ce ai bai san abu haka ya faru. Saboda haka muna cikin hali mawuyacin gaske. A ce da kai yanzu ga ministan kuɗi, ga gwamnan Central Bank, a masu magana daban-daban akan zancen gwamnati game da harkar canjin kuɗi, ai bai dace ba. To saboda haka wannan laifin ya tashi daga shugabanci. Duk abin da Buhari ya ce zai yi da kafin ya hau kan mulki ba ɗaya da ya cika, ko ɗaya tak babu shi. Kuma wa zai gaya mishi ya ji? Shin kana da labarin cewa ya yi jagoranci zanga-zanga aka je National Assembly, ya ce saboda an ƙara kuɗin mai, ya ce in ya hau zai mai da mai naira 45. Dan Allah yau nawa kuɗin mai? Ya ce jiki magayi, a tambayi mafi yawancin talakawa yanzu. Ya da da yanzu wane jiki magayi? Mulkin Goodluck Jonathan shekaran jiya da nashin wane talakawa suka fi jin jiki? Ya ce zai gyara refineries kuma zai gina waɗansu. Har ɗaya ba gyara refineries ba, ba gina waɗansu ba. Ba abu ɗaya dai da ya faɗa kuma ya cika, babu shi. Kuma kullum muna komawa baya. Kano ɗin nan gaba ɗaya ai jigo ne a zaɓen Buhari. Jigo ne na gaske gaske tun da ya fara takara. Amma a ce Kano abin da ya cancanci a gina wa Kano shine kurkuku. Maimakon kurkuku na a gina makaranta, babban makaranta sosai, na koya wa yaran nan da ake ganin cewa suna lalacewa, a koya musu sana'o'i daban-daban. In ma mutane uku, biyu, uku suka gyaru, ai ci gaba aka ci. Amma babu da kai sai kurkuku, saboda kurkuku idan mutane suka yi laifi a mai da su ciki. Akwai interview da wani suka yi na ambaci wannan ba dai sai ka ce sun canja wurin ba kurkuku wai wurin gyaran hali. Kuma na san interview da ne shi ya haifar da wancan. Amma kurkuku kurkuku ce. A gina makaranta, a ɗebi samari, akwai sana'o'i daban-daban. Kuma yanzu menene haɗa Central Bank da ba talaka, da ba mutane ordinary people bashi? Ba commercial bank ba ne. Central Bank nan bankers bank ne, banki na bankuna gaba ɗaya. To harkar banki nan yana ƙarƙashin shi. Amma ce Central Bank tana ba da bashi, ai babu. Abubuwa sun lalace, sun taɓarɓare, sai dai ba yadda Allah bai iya ba. Muna roƙon shi don rahamar shi, don kaɗaita shi, don bayan mu masu laifi ne mun tuba, ya kawo mana gyara a ƙasar tamu, ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Ya ce 'yan Boko Haram a 'yan watanni kaɗan in ya hau zai gama da su. Yanzu ba Boko Haram ba, duk ƙasar nan gaba ɗaya ba zaman lafiya. Duk ƙasar gaba ɗaya. Ya tashi daga Boko Haram gaba ya yaɗu ya zama ko'ina a ƙasar nan gaba ɗaya. To wannan ba abin damuwa ba. Amma shi ba zai damu ba, ba abin da ya dame shi. An kashe mutane 60 da wani abu kasuwa, a nan zai shiga jirgi ya tafi wani wuri. Daidai ne. Waɗansu wuraren fa shugaba yana waje, an kashe mutum ɗaya biyu kuma za su dawo gida. Shi kuma zai fita. Saboda mu abin tausayi ne mu, musamman mu Arewa, tun bana Kano. Don wani sun ɗauka cewa a'a, Kano ko kana so ko ba ka so, tun da da can gari ne na tarihi game da harkar kasuwanci. Amma ya ɗauka cewa a'a, ai kuɗaɗen da ake jujjuyawa a Kano kuɗaɗe ne na ma'aikatan gwamnati. Tun da ake a Najeriya, iyakan sani na, ba taɓa yin gwamnati da ake cin hanci da rashawa irin wannan gwamnatin ba. Na gasken gaske cin hanci da rashawa. Yanzu aka ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo zancen canjin kuɗin, ai cin hanci da rashawa ne. Kuma ba zai yi magani ba. Mutanen da ke damfare kuɗaɗe ga gidajensu, suke su da ikon kuma yanzu an canja kuɗin masu ke ku kawo masa sabbin kuɗi ku zo ku ɗebe wannan matattu.
Kuma cin hanci da rashawa kuma sai dai Allah ya kuɓutar da mu. Saboda haka mun zama abin tausayi, abin tausayi na gaskiyan gaske. Mutum yanzu mutane suke bara a kan titi, ai wannan ma ishe ka tashin hankali. Sace-sace da ake, garkuwa da mutane da ake, wannan sabbin abubuwan nan ai da ba mu san su ba. Ina Gusau in zan tafi rangadi lokacin zan je Sokoto. Sai bayan magariba, bayan isha zan bar Gusau. Idan na je Talata Mafara sai in fita da dama, sai in fita camp bed in kwanta. Da washe gari da asuba sai bayan an sallah asuba sai in kama hanya tafi. Yanzu da rana mai aka gama. To wannan mutum shine shugaba a yau. Amma abubuwan nan bai zama baya damun shi shi. Sai an yi abu ya ce ai shi bai san kaza ba. Sai abu ya faru sannan ya ce za a nemi magani. A yi abin da zai hana a yi abin ya faru mana. Ai shi ne shugabanci. Kuma jami'an tsaro gabaki ɗaya a ba su damar da za su ci abubuwan da suka kamata. Amma kuɗi in an saki kuɗi sai ka ji kuɗin babu. Kuɗi an saki kuɗin babu. An ci bashi na fitar hankali. Me aka yi da bashin har yanzu ba ka iya kallon guda ce wannan bashi da aka ce an yi abu kaza an gama shi, talakawa suna cin amfanin shi, babu shi. Kuma har gobe ana kan zancen cin bashi.
Amma ba ka ganin kamar yadda aka ɗoro ƙasar ne a baya ya haddasa haka?
Eh, sai ka ɗauko mu baya da yaushe, daga yaushe?
Kamar daga dawowar tsari na mulkin dimokuraɗiyya, ana ganin akwai abubuwa da suka faru wanda suka sa ƙasar ta zama ba a kan saiti ba.
Kamar su me? Babu ko ɗaya. Na farko, zamanin Obasanjo, Okonjo-Iweala tana ministan kuɗi, haka ne ko? Ka san cewa gabaki ɗaya an warware bashin da ake bin Najeriya? Kana san da haka ko? Ko baka taɓa ji ba? In baka sani ka tambaya. Kai ka bata ka tambaya. Ai Obasanjo, ka gane ko? Hauka da bori amma yana da ranar shi. Dan yana nuna alamar kishin Najeriya. Ba son Najeriya ta wargaje. Waɗansu suna cewa a'a, Obasanjo ai ya fi son mutanensu na kudu. Me laifi a ciki? Sardauna baya son mu? Awolowo baya son mutanensu? To me laifi a ciki? Don me zaka ƙi naka? Ka so naka, in so nawa, shikenan sai mu haɗu mu tafi daidai. A'a, baya son arewa. A to shikenan. In baya son arewa to me? Mu mu so kanmu, ai mu ma mu son kanmu. Yanzu duk mu ta ƙasar gaba muke fi kowa shan wahala. Ta ƙasar gaba muka fi kowa shan wahala. Ba abinci, ba sana'a yi, ga yara sun bazu a kan titi, ba komai da komai. Menene muke yin maganin wannan abu? Wanne zai zo mana? Ka tsaya ka natsu a hankali, duk Yarbawa da suke a nan arewa kusan suna komawa kudu. Saboda da suna nan akwai arzikin tattalin arzikin ƙasa, komai na tafiya daidai, suna moran komai da komai. Sun ga abubuwa suna lalacewa, za su koma wajensu. Ko Inyamurai suke nan, population ɗin suna raguwa. Sun fi ƙarfi a Abuja in dai kana zaune a arewa ne. To me za ka ce?
Na iyali shekara 80 da wani abu, na san wataƙila jikoki ma na san ana ta fama da su.
To alhamdulillah, ina da 'ya'ya 30. 'Ya'ya mata 15. 'Ya'ya maza 15. 'Ya'yana mata guda 13 suna gidajen mazajensu. Kuma tsari na daban. Idan 'ya'yana mata su gama secondary school, to shi kenan. Na farko so nake su yi aure tukuna. Idan auren kuma ba kawai ka zo ga yarinya ka ce ba za ka ganta ma tukuna don ba sa fita. In sun dawo daga makaranta suna gida. Iyayen angwayen suna su so mata su ce, da Allah in wance 'yarku ba a yi mata miji ba, muna so ɗanmu ya zo. Sai su gaya mini, matan gidan sai su gaya mini. Sai in ce a tura yaron ya zo. Sai ya zo mu zauna da shi in ta yi masa tambayoyi, in na gamsu da shi sai in ce to shi kenan. Sai in ce a ce da wance ta shirya a rana kaza wane kaza zai zo su gaisa. Idan sun zo gaisuwan kuma za ta zo da ko ƙaninta ko ƙanwarta. Ƙofar nan kuma ni nake zaune nan ne mai gadi. Kuma za ta zo bayan la'asar kafin magariba sun gama ya tafi. Kuma ba za a ci gaba da zance ba iyaka ba. Zance ɗaya, biyu, uku sai zancen aure. To 'ya'yana guda 13 da suke da mazajensu, na gode Allah, matuƙar godiya, Allah ya min komai mai kyau. Suna zaune lafiya. Jikoki kuma ban san iyakansu ba, za su yi kusan 40 da wani abu ko 50. Alhamdulillah, na gode Allah. Kuma muna zaune lafiya. Kuma ba mu taɓa rasa abin da za mu ci ba. To ai arziki yayi.
To madalla, muna godiya da wannan dama da aka ba mu ta tattaunawa. Amma kafin mu tafi, ba mu san Ko da akwai wani saƙo da kake da shi ba.
To, na farko dai ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, dan Allah ya mini komai mai kyau a rayuwata. Wallahi, duk arzikin da Allah zai ba wa shi ya yi mini a rayuwata. Kaga in ba dai ban da lafiya ba, da wuya a ce an yi sallah lokaci biyar ba da ni ba, kuma jam'i yana da wuya. Kuma Allah ya bani lafiya. Wannan zance gani muka gaba ɗaya, ai ba na rubuce nake karantawa ba. Wannan ba arziki ba. Kuma Allah bai taɓa hana abin da zan ci ba. Kuma in ba kuskure ba, in ba kuskure ba, ba na son akwai mutum zai ce Madu ya cuce ni kaza, babu shi. Kuma ba mai bina bashi in ba ga bisa ga rashin sani ba. To arziki yayi. Abin da nake roƙo a ƙasarmu shine Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugabanni na gaske, masu gaskiya, masu imani, masu jin tausayin Allah, masu jin tausayin bayin Allah talakawa, masu kyautata musu. Allah kuma ya ba mu lafiyar zama lafiya. Tattalin arzikin ƙasarmu da ruguje kuma Allah Ubangiji ka farfaɗo mana da su, ka ba mu lafiyar zaman lafiya. Wannan tashin hankali da muke ciki mu ka jawo kanmu. Allah mun tuba ba za mu iya ba. Allah ka yafe mana. Ka shirye mu shin addinin musulunci da rahamarka. Ɓangaren ƙasan wanda ba musulmi ba, Allah ka zaɓa mana, ka zaɓa musu shugaba masu gaskiya da riƙon amana. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya a ƙasarmu. Iyakan addu'a.
To madalla, muna godiya da wannan dama da aka ba mu ta tattaunawa a kusan har kashi biyu da Alhaji Madu Umar Biu. Muna matuƙar godiya da fatan Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Kuma sauraro, shirin kenan na hira ta musamman inda muka tattauna da Alhaji Madu Umar Biu, da kuka ji yadda aka taho da gwagwarmayar da aka yi a rayuwa, amma kuma irin matakai da aka dafa da kuma a halin yanzu halin da ake ciki, da yadda ma suke kallon al'amura na sha'anin tafiyar da rayuwa musamman a wannan ƙasa ta Najeriya da ma yankin arewacin Najeriya. Shirin kenan daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa, a madadin abokan aiki Injiniya Salihu da ma kuma mai naɗar wannan hira ta bidiyo Zunnurai Isa Bello Ja da ma kuma direban da ya ɗauko mu har ƙafa da ƙafa zuwa samun damar tattaunawa da Alhaji Auwalu. Sai kuma shugaban shirin Kabiru Garba Haruna Sheka. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi nake fatan za mu kasance lafiya daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa.
Premier Radio. Nagari na kuwa.